أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci, da wanda dama idan muka samu dama mukan gabatar da waɗansu jawabai gwargwadon hali. Muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako. ‘Yan uwa musulmi, ina so in jawo hankalinmu dangane da yadda al'amari yake gudanuwa a matsayin na rayuwar duniya, matsayinmu na bayin Allah, wadda muka samu koyi da karantarwa daga Sayyidul Wara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda yake kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, wato kamar yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, wato, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar da shi gare ka na daga Alƙur'ani da hukunci da doka zuwa ga al'umma don su shirye su zamanto mutane na ƙwarai. Allah ya ce, fa in lam, wato, taf'al fa ma ballagta risalatak. Idan baka isar da, wato baka aikata haka ba, to baka isar da saƙon Ubangijinka ba. Kenan wannan shine aiki na manzanni, wato isar da saƙo wanda yake dama a tsari na manzanci annabawa suna da siffofinsu wanda suke wajibabbu. Daga cikin wajibabbun siffofi akwai attabalego, wato isar da saƙo. To saboda haka wannan ya nuna mana aikin manzanni kenan, kuma kowane manzo Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana su mutane ne zaɓaɓɓu. Cikin zaɓensu akwai kyawawan ɗabi'u, akwai kyawawan halaye, akwai haƙuri, akwai juriya, musamman idan muka dubi tarihin waɗannan manya-manyan annabawan da Allah ya bayyana mana, wato darajarsu a tsarin manzanni, aka ce su ɗin nan ulul azami ne minar rusuli. Idan muka dubi Annabi Nuhu alaihi salam, ya ɗauki tsawon lokaci, Allah ya bayyana mana tsawon shekara 50,000 yana wa'azi. Ya yi karo da matsaloli da damuwoyi akan yadda al'amari yake. Sannan Annabi Musa alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kowanne daga cikinsu ya yi irin wannan aiki, ya fuskanci matsaloli kuma ya isar da saƙo. Saboda haka, tunda wannan al'amari manzanni sun yi karo da waɗannan matsaloli, kenan duk wani wanda yake almajiri ko malami, to yana da kyau a ce ya yi koyi da manzanni, musamman al'umma ta wannan zamani, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ballighu anni walau aya. Ku isar min da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya isar min da shi, ko da aya ɗaya ne. Wannan yana nuna mana cewa, kamar yadda Nassi ya bayyana ayatan wa hadithan, akan cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon ƙarshe, Babu wani annabi bayansa. Amma duk wani malami a wannan lokaci, malami na sunna, to lallai ya sani, wato shi ɗin nan yana tsayawa a madadin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau aya", ku isar min ko da aya ɗaya kuka sani. Manzanci ya ƙare daga Allah zuwa ga mutane akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai sauran manzanni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani malamin sunna manzo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi umarni ya isar da saƙo. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai wa malama umarnin su isar da saƙo da ya ce ballighu anni walau aya. Shi yasa aka bayyana mana cewa al'ulama warasatul anbiya. Wato su malamai su ne magada annabawa cikin halaye da ɗabi'u da yanayi. Saboda haka kenan kaga yana da kyau a samu malami akwai insafi cikin al'amuransa, akwai tsantseni, akwai abubuwa da zai iya faɗa wanda suka dace, sannan kuma da nisantar waɗanda ba su dace ba. Kaga a nan ina kira zuwa ga malamai, ko da yake ni almajiri ne ba malami ba, amma tun da ni almajiri ne ina tare da malamai kenan. To idan na fuskanci wasu al'amura wadda malama suka yi ba daidai ba, to ya kamata a ce an lura an gyara. Zarɓaɓiya cikin waɗansu bayanai wanda za a zo a ci mutuncin wani daga cikin mutane, ko ko a'a za a ci mutuncin wani daga cikin wanda yake za a ce shugaba ne. To kaga duka wannan ba tsari ba ne na musulunci. Musulunci ya nuna mana duk yanda ya kamata a yi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Sahabbai suka ce, "Liman ya Rasulallah, ga waye za a yi ma wannan nasiha?" Sai ya ce, "Lillahi, za a yi wa Allah nasiha." To, nasiha dai mu mun sani a zahirinta akan yi wa mutumin da ya yi abin da ba daidai ba, a ja hankalinsa, a tunasar da shi, a ja kunnensa kar ya maimaita. To, shi kuma Allah shi ya halicci kowa da komai. Kaga batun a ce Allah yana da laifi ba shi ake nufi ba a nan. Abin da ake nufi, wato shi ne tsare dokokin Allah da yin aiki da umarninsa. Idan mutane suka yi aiki da irin wannan matsaya na dokokin Allah, to sun yi wa Allah nasiha don gane da abin da Allah yake so an tsare an kiyaye. Sannan sai ya ce wa likitabihi, ana yi wa littafin Allah nasiha. To, shi littafin Allah, Allah da ya bayyana mana cewa la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Babu wani abin da za a samu na kuskure ko ɓarna tun daga alifun har zuwa sinu. Baina as kenan. Kana iya cewa baina as, saboda in ka ce al, kaga alhamdu da ka fara daga alifun ne. Min aljinnati wan nas ɗin nan kaga sinun ne. Wasu ka ce ana iya cewa as, wato ma'ana tsakanin baina as duk abin da yake ciki na Allah ne. Ko kuma daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Duka wannan duka gaba ɗaya umarni ne na Allah. To saboda haka sai a aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani domin isar da saƙo da kuma bin abin da yake daidai. Wannan shine ake son malami ya zamanto ya ɗabi'antu da shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ne wanda aka ce za mu yi koyi da shi Cikin jawabai da suke akwai da ayoyi da hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bayyana masa cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan waɗansu halaye, ɗabi'u manya-manya kyawawa. Don me yasa an tambayi Sayyida Aisha akan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka sai ta ce khulquhu qur'anu, alqur'ani shine ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga wannan, tunda shi alqur'ani an ce babu abin da yake cikin sa na barna gaba da baya, to duk abin da ya zo shine daidai. Siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dokoki na Allah, umarni da hani, da duk abin da yake cikin alqur'ani daidai yake. To tsara wannan daidai din na alqur'ani, to shine yawa alqur'ani nasiha. Sannan wa rasuli, da kuma manzansa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sallallahu alaihi wasallam ittifaqan inda ulama tarikh, a wajen malaman tarihi suna cewa munzu nu'umata azfarihi sallallahu alaihi wasallam ma asallaha qat ila an tawaffahu Allah. Shine wato ma'ana tun daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi duniya, duk da hali na ƙuruciya da hali na samartaka na tashan balaga murahaka da duk wani hali da ake ciki, to an yi ittifaƙin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa saba ma Allah ba har ya koma ga Allah. To saboda haka kaga tunda bai taɓa saba ma Allah ba, to wace nasiha za a yi masa? To shine ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Ai masa da'a cikin abin da ya umarni da kuma gasgata shi cikin wato abin da ya ba da labari a kai. Wannan kaga ita ce nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka kenan ɗabi'a ta manzo Allah kyawawan ɗabi'u ne da ake so kowa ya koya. Sannan sai ce wala immatul muslimina, ana yin shugabanci, ana yin wato nasiha ga shugabanni. Saboda haka idan kana tare da shugabanka, ba fito na fito za ka yi da shi ba, ba faɗa za ka yi da shi ba, ba zaginsa za ka yi ba, ka yi masa nasiha ne. Tunda a wannan hadisi ya nuna mana cewa wa a'immatul muslimin, wato da shugabanni na musulunci, ana iya musu nasiha. To nasiha kuma tana da matakai. Cikin matakan nasiha ya zamanto matsayinka da za ka gabatar da nasiha, to wanda za ka yi wa nasihar nan ka kai masa nasiha, yin nasihar ba zai ja wata ɓarna fiye da abin da aka aikata ba. Yana da kyau a lura da irin waɗannan al'amari. Idan kuma ka gani baka kai ga wannan nasiha ba, to kana iya samun wani wanda kake gani yana kusa da wancan mutumi da ka ga abin da ba dai ka ce to wani gashi gashi ko ne na kusa da wani, ku gaya ma wani abu kaza ba shi da kyau, abu kaza ba shi da kyau, ya ƙoƙari ya gyara. To kaga wannan an yi masa nasiha ta hanyar da ta dace. Wannan kana ya ɗauka tun daga kan shugaban ƙasa, ko abin da ya shafi gwamnoni, ko sanatoci, ko 'yan majalisa, ko kwamishinoni, ko ministoci, ko wane ne ma duka dai mai irin wani matsayi. To an yadda kai wannan nasiha. Wa ammatihim, da kuma sauran jama'a gabaki ɗaya. Wannan hadisi ya nuna mana zan iya wa abokina nasiha, zan iya wa ƙanina nasiha, zan yi wa matata nasiha, zan yi wa wana nasiha, zan yi wa gwargwadon halin abin da na iya zan iya. To nasihan nan kam ana iya yanta ne da zafi? A'a, bi lutfil qawl. Ai kun ga Annabi Musa alaihi salam, duk da irin ɗagawa da Fir'auna yake da shi, da irin abubuwan da yake har yana cewa ana rabbukumul a'la, amma lokacin da Allah zai aika Annabi Musa da Haruna alaihi salam zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya ce masa faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana wadda take mai laushi mai daɗin ji, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Tana iya ya wa'aztu ko kuma ya ji tsoron Allah ya daina irin waɗannan abubuwa. To dama wa'azi aikinsa ga mai wa'azi isarwa, amma amfani da wa'azin ko ganewa yana hannun Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa Allah ya ce masa lasta alaihim bi musaitir. Kai ba tilasta ka ga mutane da bulala ko da sanda ko da wasu kausasan al'amura da za ka yi akan waɗannan al'amura ba. Kana yi ne don jama'a su gane su fahimta. To saboda haka kaga wato kenan ko abokinka ne ko ƙaninka ne ko wani wanda kake ganin kana sama da shi ya yi abin da ba daidai ba, nasiha za ka yi masa. Ka ja shi, ka mutunta shi da kyawawan maganganu da masu daɗi. Yanzu ko abokinka ne wanda kake ganin ka fi shi, inda za ka yi nasiha ka ce to kai wani dan ubanka mun ji fa kana abu kaza, to wallahi in baka lura da abin da ake gaya maka za ka ci ubanka, za ka yi kaza kaza, kaga baka yi hanyar da za a saurare ka ba. Amma in ka zo ka ce to wane, ka sani kai fa bawan Allah ne, Allah ya halicce ka, abubuwan nan da kake aikata ba daidai ba ne, akwai tanadin azaba da Allah ya ga wanda ya aikata wannan aiki. Anya wane kana ganin idan ka ci gaba da wannan aiki Allah ya karɓi rayuwarka za ka ji daɗin wannan al'amari ko wajen saduwarka da Allah? To bisa ƙaunata da kai da kuma shawara da zan baka da yi maka fatan alkhairi tsakaninka da Ubangiji, to ina jan hankalinka don Allah irin waɗannan miyagun ayyuka ka bar su, ko mummunar ɗabi'a nan ka nisance ta, domin du'a lahira dai ba makawa. Ba za a ce Allah ya kiyaye ba, ba za a ce Allah ya sauwaƙe ba, dolanka ne wannan addu'a ba za ta yi amfani ba a wannan wajen. To saboda haka kun ga yana da kyau sai mu lura. Kuma cikin abin da wani hadisi ya bayyana mana cewa ya ce inna Allah yarda lakum salasa, Allah Maɗaukakin sarki ya da muku da ku yi abubuwa guda uku. Cikin abubuwa guda uku nan ya ce wa saqata ankum salasa, Allah kuma yana fushi ku aikata waɗansu abubuwa guda uku. To cikin guda ukun da aka yarda da shi sai ya ce an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Allah ya yarda ku yi nasiha ga wanda Allah ya jibinta masa nauyinku a kansa. Saboda haka kenan kaga babu hanyar fito na fito da ainihin shugaba. Nasiha ita ce hanyar da tafi dacewa wanda za a yi ta domin fatan samun alkhairi da rahama a wajen Ubangiji. Allah ka taimake mu. Saboda haka idan muka dawo ta ɓangaren ko da ma mutum ba shugaba ba ne, ai kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yakhzuluhu, ba zai kunyata shi ba, wala yahinuhu, ba zai tozarta shi ba, wala yaslimuhu, kuma ba zai sallama shi ba. Saboda haka kar ka sallama dan uwanka dan kana ganin yayi wani abin da ba daidai ba. Wani hadisi yana cewa la tu'inu shaytana ala akhikum, kar ku taimaki shaytan akan dan uwanku. Kenan kaga wato hanyar da za a bi ga mutumin da ya aikata abin da ba daidai ba, nasiha da jan hankali shine abin da zai sa ya gane. Kana iya masa ligib ya ji a jikinsa ta hanyar da ta dace da maganganun da suka dace, kuma daga ƙarshe ya ce maka na gode. Amma in kai kausasan maganganu, ƙarshenta ko da abokinka ne sai ka ga yana ƙoƙarin naɗa hannun riga da ƙafar wando, ai ƙoƙarin ba da hamata iska, kaga wa'azi bai yi amfani ba kenan. To don haka ina jan hankali malama, don Allah a san irin maganganun da za a riƙa faɗi. Kuma harka ta ƙarshen zamani, to kada mutum ya ɗauka malanta da Allah ya bashi, Allah ya taro masa jama'a ƙarƙashinsa suna sauraronsa, ya ɗauki wannan dama ce wadda zai yi amfani da ita na furzar da abin da yake so duk ya faɗa akan a gaban jama'a. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Haddathun nasu ala qadri uqulihim, ku yi magana da mutane gwargwadon fahimtarsu da hankalinsu, dan kar ku faɗi wata magana da ƙarshe tana iya masu ƙaryata Ubangiji. To saboda haka wannan ina jan hankalinmu ƴan uwa musulmi, Malama, Allah ya ba ku daraja, malama, Allah ya ba ku ɗaukaka. Cikin halittu gabaki ɗaya, Allah ku ya zaɓe malamai, ya nuna darajarku, ya nuna ɗaukakarku. Cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, ya ce, "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama." Wanda yake kawai, wanda suke jin tsoron Allah ko yake jin tsoron Allah cikin bayan Allah, su ne malamai. Wato malamai su ne wanda suke jin tsoron Allah. To jama'a, daidai ne kana malami, Allah ya baka fahimta da ganewa ta karanta ayoyi kai fassara, karanta hadisai kai fassara, karanta ahkamul fiqhiyya kai fassara, sannan kuma ya daidai ne wannan ta zama dama ce a gare ka wadda za ka iya faɗin abin da duk ka ga dama. Ka ga mutum a ce zai fito ya ashar ko ya zagi wani, ya ci fuskar wani, ai ka ga ba daidai ba ne. Harka ta malinta, ai ku malamai kun san hanyar da za a yi wa mutum raddi. Akwai raddul ilmi, raddi na harkar ilimi da za a maida wa mutum shi da kansa, ko ba a kira sunansa ko ba a zage ba, ya san cewa lallai ya yi kuskure abin da ya aikata kuma bai kamata ba. Sai ka ga cikin nasiha ya zo ya gyara shi ma cikin nutsuwa. To kaga an yi amfani kenan. To amma shaidan fa shi dama yanda al'amari yake, yana zugawa ne. Idan ka yi abin da yake ba daidai ba, shi ma can da nasa mutanen da shaidanun da suke tare da shi ƙarshenta sai ce, to ai ba baki ya fi ka ba, ba kuma ilimi ya fi ka ba, kai ma kai masa. To kaga an koma kenan, an tashi daga harkar ilimi, an koma harka ta duniyanci, shaidanci ya shigo. Allah ya tsare mu, kare mu. To saboda haka lallai ina jan hankalinmu mu almajirai, to mu hattara. Ba dukkan wani abin da malaminmu zai faɗa in ya saba ma Allah da manzonsa mu ce shikenan a tunda muna son sa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Ka so wanda kake so gwargwadon hali, baya baya, kar ka zurfafa. Asa an yakuna baghidaka yawman ma. Wata ran ana iya samun waye a waye gari ya zamanto ya wasu abubuwan da ba su dace ba, kuma sai ka kana ƙoƙarin yin gaba da shi. Saboda zuciya ta ɗan adam, qalbu kullu insan takunu baina usbu'ayyir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Zuciyar kowane bawa tana tsakanin yatsun Ubangiji, yana iya juya ta duk yadda yake so. To Allah in ya juya ta wadda sai kaga mutum ya shiga wasu matsaloli, sai ka tsammani ma ba shi ba ne a jiya da ka gan shi mutumin ƙwarai. Wani kuma kana iya ganin sa jiya mutumin banza, in Allah ya juya zuciya sai ka gan shi yau ya waye gari ya zama mutumin kirki. Ai muna gani ko a zamanin ba zamanin da ya daidai, wani zaka samu maroƙi ne, mawaƙi ne, kaza kaza, ya watsar da waƙar ya zo ya rungumi harkar addini. Ƙarshenta kuma sai kaga ya mutu akan wannan harka. Wani kuma zaka samu malami ne da komai da komai, sai kaga ya watsar ya kama harkar duniyanci. Wani sai kaga ya kama harkar duniyancin nan wadda ma ta fi hatsari. Saboda haka yanzu kaga za a ce wani malami shahararre da wuya ya zama mawaƙi da ɗan rawa. To waƙa da rawa ba abu ne mai kyau ba, amma gara shi akan abin da wani malamin zai aikata na bokanci. Da wani abin da yake aikatawa mai kiɗa da rawa saɓo yake. Wancan kuma da ya kama bokanci kafirci ne. To za ka samu waɗansu malaman saboda son duniya suna yin haka. To yana da kyau lallai a lura a gane akan wannan. Sannan sai ya ce, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Yace ka kyamaci wanda duk zaka kyamace shi baya baya saboda bambanci na saɓanin ra'ayi ko aƙida ko wasu al'amura na rayuwa, ka nuna ba ka son sa. Ya ce a ka yi baya baya, kar ka zurfafa wajen nuna rashin ƙaunarsa. Asa an yakuna habibaka yawman ma, wata ran za a waye gari sai zama masoyinka.
Allah Maɗaukakin Sarki da in fanɗararre ne, sai ka ga Allah ya shirya da zuciyarsa, sai ya zo irin abin da kake kai ya yarda ya amince kuna tafiya. To da ka ci fuskarsa, ka yi masa walaƙanci, yau kuma gashi Allah ya haɗa ku gure guda, dole za ka riƙa jin kunya akan irin wannan al'amari in kai mai kunya ne. Dan Hausa suna cewa zuru ta isa ɗa kunya. Ka ci fuskarsa, ka yi masa komai, yau ya dawo yana tare da kai. Saboda haka sai ya zamanto yana ganin ka bai ce maka komai ba, kai kuma gashi bayan da za a yi. To kaga wannan baya da kyau. To wannan nake ƙara ma kira, ba ma wai malamai kaɗai ba, ta wannan gefen har 'yan siyasa zan iya taɓawa in jawo hankalinsu a cikin yadda al'amari yake, musamman kuma 'yan siyasar ma ƙanana mabiya. Kana iya samun wani ga wancan yana wancan fati, wancan yana wancan fati, akan wannan sai kaga ana baiwa hamata iska, ana dambe, wane mutumin banza ne, shiga rediyo ko a jarida ko a TV ko a media ko wani abu ya cicci mutuncinsa, ya komai. Sai kaga an waye gari wata rana kuma an zo an zauna fati ɗaya, an zauna tebur ɗaya ana magana. Farkon lokacin da na fara attending meeting na siyasa a wasu lokuta can baya, shekaru masu yawa, mun zauna sai ga wani matashi da shi da wani dattijo suka kama, wannan yana zuwa wannan ashar, wannan yana zaginsa. Can kafin a gama ce sai aka dawo kuma ana tafa hannu ana dariya, ce ai siyasa kenan, kar ka damu. To kaga wannan al'amari ba ɗabi'a ba ce, musulunci bai yarda da wannan ba. Tunda cin fuska ko tozartarwa ko wulaƙantarwa ba aiki na musulmi ba. Saboda haka abin da ake da buƙata na musulmi jin tsoron Allah da tsare baki. Don haka ina jan hankalin mu ƴan uwa musulmi mu lura da irin waɗannan al'amura. Kar ka zagi malaminka, kar ka rena almajirinka. Kar ka zagi shugabanka, kar kuma ka ci mutuncin wadda kai kake shugabansa. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani aiki gaba ɗaya da shugabanni da mu da ake shugabanta. Cikin abin da ya ba da ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, ba shi tare da mu, in ji wa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne baya tare da mu? Man lam yuwaqqir kabirana, wanda bai girmama mai girma a cikin mu ba. Wanda duk bai girmama mai girma a cikin mu baya tare da mu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka walam yarham sagirana, sannan kuma shugaban da yake yana da yana jagorancin al'umma, shi kuma bai ji tausayin su ba, to shi ma baya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga kowa da aikinsa, ka yi ƙoƙari ka tsara aikinka don ka samu rahamar Ubangiji. Kar ka yadda abin da Hausawa suke cewa laifi tudu ne takana ka hango na wani, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka a musulunci cewa ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Saboda haka ga duk wannan ana bayani ne ka ɗauki matakin da zaka gyara tsakaninka da Ubangiji kafin a ce ka waye gari ka koma gare shi. To duniyar nan dai babu ma'asumi, ana iya samun masu laifi, ana iya samun masu daidai. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga mummunan abu daga cikin ku wanda ba daidai ba, falyughayyirhu biyadihi, to ya kawar da shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bilisanihi, to yayi da bakinsa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan ba zai iya ba to ya kyamaci abin a zuciyarsa. Sai ya ce walaysa wara'a zalika min al-imani habbata khardalin, ya ce babu wani abin da za a lissafa yana daga cikin imani ko da daidai da ƙwayar zarra idan babu ɗayan ukun nan. Ga mummunan aiki ka gani ba za ka iya hanawa da hannunka don baka da ƙarfi, baka da mulki, baka da komai. Ga mummunan aiki kana gani ba za ka iya hanawa don baka da bakin da za ka yi magana, ba za ka yi wa'azi, ba za ka yi komai ba. Ga mummunan aiki kana gani ba za ka iya kyama a zuciyarka ba, kai rauni ya kai ƙarshe. Wa zai iya sanin abin da yake cikin zuciyarka in ba Allah ba? To nan me ba za ka kyamaci mummunan aiki a zuciyarka ba?
To kaga an ba da matakai kenan. Saboda haka kaga harkar hoto na hoto ko zanga-zanga ko wani al'amari babu shi a musulunci. Asali shi yasa ma kake ganin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna mai helkwata a garin Jos, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, kuma a Sheikh Muhammad Sani a Jingir ke jagoranci yanzu. Ba mu goyon bayan zanga-zanga, ba mu goyon bayan ta'addanci, ba da hannunmu ba, ba da bakinmu ba, ba da ƙafarmu ba, ba da goyon bayanmu ba. Ba goyon bayan malamai, ba goyon bayan almajirai. Kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa ya daƙule irin waɗannan abubuwa. Me ake buƙata? A karantar da mutane. Karantarwa shine maganin kowace irin damuwa. Ai kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da aka yi masa marasa kyau, marasa daɗi, ya kai ga yadda ake ba da labari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai aka ɗauko sallar jazurin, ma'ana mahaifar raƙuma wadda take mai wari, aka jaɓa masa a kansa. Sannan da ya tashi, ana tunanin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, sai aka ji kawai addu'a yake: Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. To Allah ya ce ka shirya mutane domin su ba su sani ba. To jama'a, abin da ya kamata mu yi a wannan lokaci shine a dage da wa'azi, tunda Allah ya ce: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce shin za su iya daidaituwa su zama ɗaya da masu ilimi da wanda ba su da ilimi? Ba za su taɓa zamantowa daidai ba. Innama yatadhakkaru ulul albab. Wanda yake wa'azuwa su ne ma'abota hankali. To saboda haka masu hankali nan dai su ɗin ne dai su ne malamai. Da Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Saboda haka kaga wannan duka al'amari ne. To idan aka ce malami zai birkice saboda wata matsala da ta zo gabansa, ya manta matsayin da Allah ya bashi, ya zo ya koma daidai da 'yan duniya. Saboda haka za a ce ana yin kamar ta maguzawa, a zo a yi ta yin ta manya-manya, to wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ni a matsayina na almajiri ba malami ba, ina kira zuwa ga malamai na ƙasar nan su tuna su lura da matsayin da Allah ya ba su na daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana. Kuma kowane malami ya sani Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah zai ɗaga darajar masu imani daga cikinku. Amma Allah bai shiru daga nan ba, sai ya ce wallazina utul ilma darajatin. Amma waɗanda aka ba su ilimi za a ba su darajoji masu yawa. Daraja guda ɗaya da in Allah ya ambace ta babu wanda ya san irin girmanta da yawanta. Amma su malamai da yake mutane ne masu daraja a cikin al'umma, Allah ce zai ba su darajoji iri daban-daban. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, ina jan hankalinmu da mu lura da irin wannan al'amari. Kar a ɗauki zamani ne na holewa da cakarewa, kana ganin ka kwana kana bincike za ka zo ka abubuwa. A'a, ilimi a ce za a yi shi don a zo a burge, ko don a zo a yi jayayya da wawaye, ko a nuna na fi ƙarfin wane a ilimi, ko ba, wannan ba ilimi ba ne, shaiɗanci ne. Saboda haka ilimi saboda Allah. Ina roƙon Allah ya taimake mu, malamanmu Allah ya ƙara musu basira, ya ƙara musu ganewa. Allah ya taimake su da tsayawa akan daidai. Mu almajirai, ina roƙon Allah mu ma Allah ya taimake mu da yin koyi da malamanmu a duk yanda suka yi aiki na daidai, to mu bi su, a kuma yadda suka yi abin da ba daidai ba, mu ja hankalinsu. To kuma daga ƙarshe, su shugabanni kada su ɗauka Allah ya ba su shugabanci, su ɗauka cewa shi kenan komai suka ga dama za su yi. A'a, duk shugabancinka to ka sani malami shine gaba da kai. Malami shine gaba da kai. Idan kana so kai shugabancin da za ka ɗore, da samun alkhairi a duniya da samun rahama a lahira, to lalle ne ka riƙa sauraron malamai. In ba ka da dama, zaɓi waɗansu wakilanka wanda ka aminta da su, su riƙa saurara maka maganganun malama, wa'azin da za su yi. Duk abin da yake na alkhairi a zo a karantar da kai, to ga wasu abubuwa an gano wani kuskure ta gure kaza, ranka ya daɗe, a saurari wannan magana, ɗauki matakin gyara. A zo ana baka irin wannan magana sai a yi haka. Amma babu al'ummar da za ta rayu babu malami a cikinta ta rayuwa mai kyau, ba zai taɓa yiwuwa ba. To saboda haka wannan ta sa Imamu Gazali ya yi bayani a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, ya ce Allah ya raba daraja gida uku. Daraja ta farko ta ƙwalƙoli sai baiwa malamai. Don haka a duniya babu wani mutum wanda yake, in dai ba annabawa da suka wuce ba, to babu wani mutum mai daraja irin ta malamai. Sannan na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayar da daraja kamar da shi Imam Ghazali ya faɗa, Allah ya bayar da daraja ga masu mulki ta biyu, daraja ta biyu. Saboda haka daraja ta uku sai aka bayar da ita ga masu dukiya. Saboda haka da wayannan mutane guda uku kowa zai haɗu ya ba da haƙƙin abin da Allah ya bashi na matsayinsa, to da duniya ta samu sauƙi. Malamai su gaya wa masu mulki da masu dukiya gaskiya, ba kwaɗayi ba son zuciya. To da za a yi haka, su kuma masu mulki wajibi ne su tsaya su yi adalci, su tabbatar da gaskiya. Su kuma masu dukiya su tabbatar da abin da ake gaya musu na ba da haƙoƙin dukiyarsu da taimakawa ga wanda ya kamata a taimaka musu, da mun zauna lafiya. To saboda haka ina roƙonka ya Allah, a matsayina na almajiri, Allah ka sanya albarka a zukatan malamanmu, ka ƙara musu taimako wajen dawo da hankulansu wanda suka ɗan saki hanya. Allah ka dawo da su, ka sa musu basira, yanda suka yi kuskure su tuba su gyara tsakaninsa da kai. Sannan kuma gurin da ya kamata a yi bayani ga al'umma don a gane an yi gyara an yi kuskure, to a fito a bayyana wa jama'a. Sannan muna roƙonka ya Allah, su masu mulki su daina girman kai ko ɗagawa akan hukuncin Allah ko dokar Allah. Saboda haka duk abin da aka faɗa, in dai magana ce ta Allah, to a dobe ta, a ɗauki matakin gyara don a samu zaman lafiya. Sannan masu dukiya, kar mutum ya ce ya ɗauki dukiya, ya samu dukiya, shi ya wahala ya samo ta, shi kenan ba mai ce masa komai, a'a. Don haka da malamin, da mai mulkin, da mai dukiyar, kowa, ai idan ka duba malami, watakila wani kafin ya zama malami wahalar da ya sha ta neman karatun, ya zo ya zama malamin da zai yi magana a saurare shi, inda zai baje maka wannan wahalar, in ka gani wani lokacin sai ka yi kuka saboda damuwar da ya shiga. To amma shikenan, wannan ya zama yana da dama kenan don ya samu wannan karatu ta hanyar wahalar da ya sha, ya zo ya yi abin da ya ga dama, sai ya ga dama ya wa mutane wa'azi ko sai ya ga dama ya faɗi gaskiya. A'a, wajibi ne malami in dai Allah ya baka ilimi, dolanka ka fito ka gaya wa mutane gaskiya. In baka yi ba, to ka san makomarka. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Sannan mai mulki, yanzu mu ɗauka tun da muna cikin mulkin siyasa, wanda za ka samu ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman na local government ko wani abu daban, ya yi wahala. Kamfen ne, buga fasta ne, hira da 'yan jaridu, tafiya shiga lungu, shiga ƙauye, da rani, da ƙura, da ruwa, da wane ne, duk an yi waɗannan abubuwa, an kakkashe kuɗaɗe. To wannan kenan, tun da shi ya kashe kuɗinsa, yanzu ya ba shi dama kenan ya ce, "To tun na kashe kuɗi na bare ne abin da ga dama." A'a, ai wajibi ne a kanka ka yi adalci. Wajibi ne kuma ka tsayar da gaskiya. Wajibi ne ka yi abin da Allah yake so, ba wai an baka dama don ka samu mulki shikenan kai abin da ka ga dama ba. In ka yi ko haka, za ka ɗanɗana kuɗarka, don Allah yana nan jiran kowa ya bashi ya abin da ya aikata. Allah ce, "Innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar." Duk masu laifi, Allah ya ce muna jinkirta musu ne zuwa ga lokacin da ido zai raina fata. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare mu. To saboda haka wannan kenan. Don haka waɗannan mutane guda uku, kamar ɗan kasuwa ko mai kuɗi, Kada ce ai lokacin da na ne ke neman kuɗi na sha wahala, na shiga kwazazzabo, ruwa ya dake ni, rana ta buge ni, ga yunwa, ga rashin gurin kwana mai kyau, ga kaza ga kaza, don haka ba zan ɗauki dukiya ta in ba da ba, ai ni ne wahala ta, dan me za a samu ido kaza? A'a, wajibi ne a gare ka, akwai haƙƙin Allah a dukiyarka, akwai haƙƙin ƴan uwanka a dukiyarka, akwai haƙƙin iyalanka a dukiyarka, akwai haƙƙin ƴaƴanka a dukiyarka, akwai haƙƙin maƙwabtanka a dukiyarka. To da wa'annan kamar yadda na faɗa matakai guda uku nan, malama su yi wa'azi na gaskiya su ji tsoron Allah, masu mulki su tsaya su yi adalci tsakaninsu da Allah su tausaya wa bayi, masu dukiya su cire haƙƙoƙin Allah da abin da ya kamata sai na tabarru'at, to wallahi da dukkan matsaloli sun yi. Don daga cikin aikin shugabanni da ba za a yi bokanci ba, ba za a yi bokanci ba, domin duk wata fitina da take faru a duniya bokaye su ne tushenta yanzu. To da a ce yau shugaban ƙasa zai hau kujerarsa ya ba da doka ya ce to duk wani boka da yake a ƙasar nan a je a kamo shi a zo a kashe shi. Kowane gwamna ya ba da doka a jiharsa ce duk wani boka a je a kamo shi a kama a kashe shi. Ciyaman na local government shi ma haka, kansila a ward ɗinsa shi ma ya binciko a tattaro su a kai su kawai ga ainihin wato gwamnan jiha ko shugaban ƙasa, duk a tattara a kashe. Billahi lazi fitina za ta yi sauƙi, domin su suke hana mutane bin Allah, su suke aukar da gaba, su suke jefa fitina da makamantansu. Allah ya tsare mai kare mu. To ƴan uwa musulmi, ina ganin ya kamata in takaita in dakata a nan, da fata abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Malamai da almajirai ƴan uwana na kusa da na nesa, to in an je abin da yake ba daidai ba a yi afuwa kuma a ba da gudunmawa ta gyara. Allah Ubangiji ya taimaki shugaban malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ba shi kariya, da shi da mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhoyi, da sauran malama da daraktan agaji kai da dukkan malaman sunna a ko'ina suke a duniya. To ina roƙonka ya Allah, Allah ka ƙara musu taimako, ka ƙara musu albarka. Allah kuma ka rufa mana asiri musibu da muke karo da su a wannan ƙasa tamu Najeriya. To Allah ka tsare su, Allah ka kawo mana sauƙi. Ina roƙa ma shugaban ƙasa addu'ar Allah Ubangiji ya ba shi ikon gyara kurakuransa, Allah taimake shi akan shugabancinsa. Kuma ina roƙa masa Allah da ya ƙara jin tsoron Allah, ya nisanci laifuffuka. Laifi mugun al'amari ne. Kar a yadda ana yin aikin ana yin da ganganci a ce za a taɓa Allah. In Allah ya ɗauko yadda zai wa mutum abin ba zai masa kyau ba. To ina roƙa mai girma gwamnan mu na jihar Adamawa shi ma Allah Ubangiji ya ƙara masa taimako, manufofi na alkhairi da ayyuka na alkhairi da aka sa gaba, Allah ya ba da gudunmawa, Allah kuma ya tsare. Muna fatan alkhairi da ake nema nan gaba, Allah ya ba da gudunmawa, Allah kuma ya tabbatar da yadda za a kai ga har ƙarshen ƙa'ida da ake kai ta ainihin wato buƙata. Allah Ubangiji ya ba da gudunmawa, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya zauna da mu lafiya. Miyagun bayi muna roƙonka ya Allah, kai kake da iko da su, wanda suke da rabon shirya Allah ka shirya da su, wanda ba su da rabon shirya Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah kai mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.